Ana dai wata ga wata. Masu sauraro, sai ku gyara zama tsab domin jin irin yadda rundunar 'yan sandan jihar Kano suka dai samu nasarar yin ram da wa'innan makotan Fatima, waɗanda dai suka fito social media suna bayyanawa akan cewa su ne dai suka kamo su Umar suka miƙa wa rundunar 'yan sanda. Musamman ma kamar yadda kuka ga wannan yake ta zuba bayanai, ya gansu yake kiran sunan wane da wane da wane da wane, su ne da ya suka gayyato. Ya ce in 10 second, ma'ana cikin daƙiƙu 10 kacal sun zagaye unguwar sun kai ɗauki. To amma kuma kafin su je already an riga da an kashe su. Su ne dai suka kama 'yan ta'addan. Har yake ƙara nuna da ƙwarin gwiwa, ya kira waye, ya kira, ya ƙirgo manya-manyan jami'an tsaro fa, ya ce duk ya kira su. Ashe mutumin nan duk ƙarya yake yi. Sannan kuma haka zalika da ɗayan shi ma yadda yake bayani akan cewa su suka kama su kaza kaza, har suke wasu bayanai lokacin da aka je da dai sauran bayanan. Kisa dai masu sauraro muke so don Allah da ku gyara zama tsab domin kallon cikakken bidiyon da kuma irin yadda aka kama su, tare kuma da irin yadda da su da kansu suka karyata kansu a Bompai, rundunar 'yan sanda da ke jihar Kanon Dabo da ke Bompai, inda Haruna Kiyawa ya musu tambayoyi ya gabatar da su ga manema labarai, ya turo mana bidiyon. Kamar yadda masu sauraro muke so da ku gyara zama tsab domin kallon wannan cikakken bidiyo. Dama mutane da dama suna ta bayyana kan cewa gwara a kamo makwabta. To yanzu gashi an fara kamo waɗanda suka sharara ƙarya, a sai kawai ƙarya suka fito suka sharara kafafen sada zumunta, ba sa ma unguwar abin ya faru. Amma ma sauraro, kafin mu kai ga sako muku cikakkun wa'annan bidiyoyin, za dai mu so da ku danna mana subscribe da kuma danna mana ƙararrawan sanarwa kamar haka.
Sama da ƙasa da tsani.
Kun gansu a sama?
Sama da sun ko su kuka tambaya, mun gansu sun gan mu.
To amma aka yi aka bar suka gudu?
Ta ina suka gudu? Duk wanda ya ce ma sun gudu ƙarya ne. Ai ko dan a kama su.
Shigan mata suka
Duk wanda ya ce ma haka ƙarya ne, da kaya suka zo. Yanzu shi wawan ai a gabana aka da ai da jini a nan ɗin.
Na ɗaya da muka kama shine wanda ya kai mu ga wanda zargi ya fi ƙarfi a kansa, wato mai suna Umar ake ta zarginsa, wanda shine farcin matar da take faɗa, "Umar, kar ka kashe mu, har da kai za a yi mana." To wannan Umar yanzu muna wa tabbatarwa da duniya da kuma al'umma.
Jama'a, assalamu alaikum. Sunana CSP Abdullahi Haruna Kiyawa, jami'in hulɗa da jama'a na rundunar sandan jihar Kano. Tabbas kun ji abin da waɗannan mutane suka faɗa a wannan bidiyo, wanda a cikin ikon Allah gaba ɗaya su biyun ga mu tare da su a nan. Na farko gashi mai suna Abubakar, wanda aka fi saninsa da Bala Honorable, da ke unguwar Ɗorayi Ciranci, wanda kuma makwabci ne ga gidan da wannan abu mara daɗi ya faru. Na biyu kuma akwai Munir Yahaya, da shi ma yake wannan unguwa ta Ɗorayi Ciranci, wanda mun ga waɗannan videos nasu suna ta yawo, wanda al'umma da suka gani abin ya dame su suka kira mu suna tambayar menene gaskiyar abubuwan da waɗannan mutane suke faɗa. Na farko, a taƙaice a cikin ƙanƙanin lokaci, gaba ɗaya abubuwan da suke faɗa duk ƙarya ce, ƙirƙirarren zance ne. Abin da ya ba mu mamaki, su waɗanda ma ya kamata a ce suna unguwar, da ya kamata a ce sun kai ɗaukin gaggawa na musamman sun taimaka, duk ba su ba. DPO da 'yan sanda da suka je wurin nan sun samu ɗaya daga ciki, musamman shi wannan makoci, don su samu bayanai a wurinsa, bai ba su kowanne bayani ba. A ƙarshe sai nuna cewa ai waɗannan da suka zo ma ya gansu a sama, maganganu dai wanda kai kana ji ma ka san akwai alamun abubuwan tambaya. To shi yasa mai girma kwamishinan 'yan sandan jihar Kano, CP Ibrahim Adam Bakori PhD, na farko ya ce muku godiya, adoyin da kuke yi shi yasa muka kai ga nasarar a cikin ikon Allah gaba ɗaya waɗanda suke da hannu a cikin wannan kisan kai gashi sun zo hannu, kuma binciken ana ci gaba da faɗaɗa shi, kuma za a gurfanar da su a gaban kotu domin a musu hukunci. Mun nemo shi saboda abubuwan da ya faɗa ƙarya ne, ƙarya ne gaba ɗaya, wanda mu da muka gani, musamman wanda ya danganci ma yadda muke gudanar da aikin da yadda aka yi aiki din. Gashi na san ban san ko zan bashi minti ɗaya ya faɗi ƙarin bayani ba akan abin da ya faɗa. Mun kira shi yana ta kiran har da sunan suspect ɗin da ya ga mun riga mun ba da sunan su a press release da muka yi mun saki, sai yana ba da reference, ai ya gansu a sama da sauransu. To gashi nan dai, wanda bayan mun kira shi gashi nan zai gaya mana, ya ƙara bayani. Ya riga ya faɗa mana, ya ƙara bayani shi me gaskiyar maganar da ya faɗa. Ba sai ka nuna shi ba, ba mun me gaskiyar abin da ka faɗa, ka sa jallabiya ko Jallabiya kai interview ga me gaskiyar abin da ka
Jallabiya. Gaskiya ba haka bane ba, da abin da na faɗa ba haka bane.
To kai me kai ka tunanin faɗa wa'annan abubuwa da ba haka ba?
Wallahi kawai tsautsayi, a yi min afuwa, a yi haƙuri, a yi min
Tsaya, ai kai ba yaro bane, ka ce shekarunka 41. Ka ce a faɗarka wai ka gansu a sama da wannan wawo din, dama ka san wawan ne?
Ban san shi ba wallahi.
Kuma me gaskiyar, ka gansu ko ba gansu ba?
Fitowa ta aka ce ga su nan a sama, ga su nan a sama.
Kai ka gansu?
Maƙocina ne ya ce mun gashi can ya gan shi.
Kai ka gan su?
Ni ban gan su ba, ranka ya daɗe.
To yanzu wani abu da ka faɗa hakan ne ko kuma duka ƙirƙira?
Dan Allah al'umma a yi haƙuri, a yi mun afuwa, a yafe mun kuskure.
A kai kuma mun ganka kamar da rigar jesi ne ko?
Na.
Kai ma kana zuba jawabi. Munir. Munir dan unguwan ne, kuma shi a bayanan da yayi wai ya ce ai su sun kama ma masu laifi. Ku ji wani ikon Allah fa. Shi za wai ka masu laifin ma wai sun kama sun danka DPO. Wannan magana da nake ga DPO can yana jin mu, ya nemo wanda suka ga yana kulle gidan, gashi shi ma zai magana, wanda kuma shi ba dama sun san shi, yan unguwan suka zo aka ɗauko ɗan mukulli ya je saboda a kiyaye dukiyar gidan ya rufe musu. Shi kuma a faɗarsa ya ce wai an kamo shi me, wanda shi a yadda yake faɗa ma ai su ne ma suka kama ma duk wa'annan wanda aka faɗa din wanda suke a yan sanda. Menene gaskiyar? Malam Mandir, ka saurara abin da na faɗa?
Na saurara.
Ka fuskanta?
Na fuskanta.
Kana ɗaya daga cikin wanda suka yi saki wa'annan fira ko baka ciki?
Eh.
Wanda muka ga a cikin bidiyon kai ne ko ba kai bane?
Ni ne.
Me gaskiyar abin da ka faɗa akan cewa kun kama masu laifin? Shin gaskiya ne masu laifin kuka kama ko kuma ba masu laifin bane? Kai yanzu tunda a nan ka zo hannu.
Gaskiya ba wanda aka kama ba mai laifi ba ne, kuma ba mu san ba mai laifi ba ne. Muna ba da haƙuri, muna ba shi haƙuri, muna ba hukumar 'yan sanda haƙuri, muna ba al'ummar jihar Kano haƙuri.
Ina matashin da kace kun kama?
Gashi nan yana zaune, Rabi'u.
Me alaƙa ya sunansa?
Rabi'u sunansa.
Kai ka kama shi?
A ni na riƙe shi, amma ban da zumma wannan dai.
Shi wannan yana ɗaya daga cikin wanda 'yan sanda suka kama suka nuna su.
Baya daga ciki.
Yana ɗaya daga cikin wanda ake zargi?
Baya daga ciki.
To kai me ya kai ka a gurin? Ga sunan sun maka bayani, me ya kai ka yi wannan abubuwa din?
Wallahi saboda sanda ne tunanin mai laifi ne na ba da shi, ban san ma ya bayani ya kare ba, dan ban shi yasa ne kuskure na.
Lokacin da matan nan take Lokacin da matan nan take neman taimako gaba ɗayan ku biyu, a cikin ku waye ya kawo taimakon gaggawa, ko wani ɗan uwanka ko kusa da gidan, tunda ku kuna unguwa, kai kana kusa makoci? Shin kun kawo ɗaukin gaggawa da ya kai ga kun kama wani wanda aka kawo su daga baya?
Mu ba ma unguwan ma gaba ɗaya kuma.
To abin da ya sa ne muku wannan jawabi, yanzu haka dai waɗannan mutane suna hannun 'yan sanda, kuma mai girma kwamishinan 'yan sanda ya bada umarnin a gudanar da bincike a kansu. Za mu yi amfani da wannan dama mu ji hankalin al'umma. Wannan abu da kuke gani na gudanar da tsaro, harkar da ta shafi tsaro ba harka ce da mutane za su zo suna wasa da ita ba. Haka kawai jami'an tsaro suna binciken su, kai kuma kawai ka je kana sakin baki da ƙarya da sharri da abin da ba shi bane don ganin cewa kai a ɗauka wani ne kai kayi ƙoƙari, musamman wannan da ya ce wai a sun kama ma masu laifin, wanda a lokacin ko ma sanin ma ya aka yi aka ba su ne ba, wanda aiki aka yi cikin dare na awa 6 gaba ɗaya aka kamo su. Al'umma, muna godiya da haɗin kai da kuke bamu a kowane lokaci, kuma insha Allahu alhamdulillah wannan bincike Allah ya bamu nasara, muna ci gaba da samun nasara, kuma da zarar an kammala bincike waɗannan ɓata garin za a gurfanar da su a gaban kotu domin hakan ya zama ga izina ga masu zuwa. Assalamu
To masu sauraro, kamar yadda kuka kalli wannan cikin bidiyon, irin kalaman da Abdullahi Kiyawa ya yi da kuma irin yadda aka tattauna da wa'innan makota da suka zo suka ci gaba da sharara ƙarya, ba su da wani aiki sai sharara ƙarya akan wa'innan abubuwa da ya faru. Mutane da dama suna tambaya akan cewa to shin su wa'innan makotan menene riban su da yasa suka fito kafafen sada zumunta suna sharara wannan ƙaryan? Yanzu ba gayi sun ji kunya ba? Yanzu wannan abin da suka idan ma sun yi ne domin nuna bajinta ko kuma ɗaukaka ko kuma samun wata kyauta ko kuma dama daga al'umma, yanzu wa gari ta waya? Yanzu fa halin da ake ciki ba fa cewa aka an sallame su kama hanya su tafi gida ba, a'a. Kwamishinan 'yan sandan jihar Kano CP Bakori umarni ya bayar a gudanar da kwakwaran bincike mai zurfi a kansu, a gudanar da kwakwaran bincike a kansu akan waɗannan sharara ƙaryan da suka fito bainar jama'a kuma a gurin zaman makoki, a daidai lokacin da bawan Allah wato Malam Bashir Haruna, mijin Fatima da 'ya'yansa mutum shida da aka kashe, yana can yana jimami, su kuma suka fito suna ta sharara ƙarya akan cewa su suka kai ɗauki aka kama su har suka miƙa wa rundunar 'yan sanda su. Ashe duk soki burutsu ne, babu wani ƙoƙarin da suka yi, kai hasali ma ba sa gurin. Yanzu gashi nan sun zo suna ta bada haƙuri, rundunar 'yan sanda kuma sun ce ba za a haƙura ba, dole sai an gudanar da bincike a kansu. Matuƙar in aka same su ba su da laifi, laifi kowane iri ne, in an same su ba su da laifi, kafin nan kwamishinan 'yan sanda ya ba da dama a sallame su. Amma matuƙar aka tuhume su aka same su suna da laifi, sai kuma sun yi bayanin dalilin da yasa suka fito suna sharara wannan ƙaryan. Domin dama al'umma da dama ne suke ci gaba da kira ga rundunar 'yan sanda, musamman ma a jiya da aka Haruna Kiyawa ya fito ya wallafa wa manema labarai kuma ya bayyana a shafinsa na kafafen sada zumunta akan cewa mutane ba sa jin kunyan ƙarya, kun kasa taimakon makota amma kun fito kuna ta sharara ƙarya. Irin wannan abin kunya da me ya kama? Wanda tun a lokacin mutane da dama suka fara kiranye-kiranye ga rundunar 'yan sanda akan cewa wa'annan mutane su ma abin zargi ne, a je a kamo su.
Kwatsam jiya dare aka yi ram da su, wanda kamar yadda muka sako muku bidiyon, kun dai ji irin yadda suke furuci, kuma kun ga tun yanzu dai ido ya rena fata. Yanzu wa gari ya waya irin wannan shari'a ƙarya. Amma yanzu ma sauraro, shin kun ji daɗi? Kuma haka zalika kuna goyon bayan kama waɗannan maƙota da aka yi? Sannan kuma kuna ga rundunar 'yan sandan jihar Kano sun yi daidai da suka kama waɗannan maƙota, ko kuma a'a, kuna ganin kwata-kwata rundunar 'yan sandan jihar Kano ba su yi daidai ba gurin kamo waɗannan maƙota? Za mu so da ku bayyana mana irin naku ra'ayoyin a sashenmu na comment a ƙarƙashin wannan rahoto. Kafin nan dai mu ɗaura da labaran. Yanzu a halin da ake ciki dai, gwamnatin jihar Kano ƙarshen jagorancin Abba Kabiru Yusuf ya kai ziyara. Bayan da ya kai ziyara, ya masa kyautan kujeran hajji da kuma kujeran umara. Sannan kuma ya tabbatar masa akan cewa ya ba rundunar 'yan sanda umarni a yi gaggawan gabatar da su a kotu, kotu kuma ta gaggawan ka masa takarda idan an yanke musu hukunci, domin zai sa hannu domin a zartar masa da hukunci. Inda gwamnan Kano Abba Kabiru Yusuf ya yi tir da kuma Allah wadai da wannan mummunan aika-aika da ya faru a jihar Kano Dabo, inda ya ce tabbas wannan abun ba ƙaramin abin takaici ba ne. Har yake bayyana kan cewa hatta shugaban ƙasar Najeriya, wato Bola Ahmed Tinubu, shi ma dai ya san da faruwan wannan mummunar aika-aika. Kuma Tinubu ya yi tir da Allah wadai tare kuma da ba Abba goyon baya akan cewa jami'an tsaro za su yi duk wasu mai yiwuwa, sannan kuma jami'an tsaro za su yi duk abin da ya dace. Inda Abba Kabiru Yusuf da ƙarshe dai ya bayyana akan cewa idan Malam Haruna hankalin sai dawo kansa, nan gaba ya nemo wata mata. Gwamnan Kano ya bayyana kan cewa shi da kansa zai shige masa gaba ya nemo mata a ɗaura masa aure. Sannan kuma gwamnan jihar Kano Abba Kabiru Yusuf ya masa alƙawari akan cewa zai ba su kyautan gida, saboda wannan gidan matuƙar in ya ci gaba da zama a ciki zai ci gaba da tuna masa abubuwan da suka faru. Inda Abba Kabiru Yusuf ma ya ce wannan gidan masallaci ya kamata a maida wannan gidan, yayin da ya bayyana za a ba wa Malam Haruna sabon gida. A taƙaice dai mutane da dama ne suke ci gaba da taimakawa Malam Haruna, saboda hakan ana tunanin zai iya rage masa radadi, wanda a halin da ake ciki dai ya samu kujerar hajji da yawa tare kuma da samun kujerar umra da kuma wasu kuɗaɗe masu nauyi da kuma gida wanda gwamnan jihar Kano Dabo, wato Abba Kabiru Yusuf, ya masa alkawari akan cewa zai bashi gida, domin wannan gidan da za a bashi hakan zai ƙaƙarin matuƙar taimaka masa wurin rage masa raɗaɗi ga wannan mawuyacin hali da wa'innan su Haruna da Wawo da Taɓe suka jefa shi a ciki, bayan da suka fito suka kashe masa mata. Kisan ma kisan walakanci, ba iya kashe matar akai ba, bayan an kashe ta sannan aka ƙara kashe 'ya'yanta, sannan aka ƙara samun wasu daga cikin 'ya'yan nata aka jefa su a cikin rijiya. Duk dai an rasa mai dalilin da yasa suka gudanar da wannan aika-aika. Duk da wasu dai sun fito suna bayyana kan cewa wannan al'amari yana da lamari da kuɗin gado, wasu kuma suna ganin cewa kamar wannan al'amari akwai tsafi a ciki. Ta yaya za a ce cewa mutum shi kaɗai ya kashe rai 10, kuma rai 10 nan duka danginsa ya kashe? Da farko ya kashe ƙanwarsa, ya cire mata idanu da harshe. Na biyu ya kashe ƙanwar mamansa tare da kishiyarta da kuma 'ya'yan biyu, ya sassara su da kuma sawa gidan wuta. Sannan na uku ya kashe Fatima da 'ya'yanta mutum shida, wanda ita Fatiman nan ƙanwa ce take wato ga mahaifinsa. Wannan halin da ake ciki dai yanzu haka dai su Umar suna nan a rundunar 'yan sanda, inda rundunar 'yan sanda suka bayyana kan cewa suna dab da gama bincike, kuma sannan za a ingiza ƙeyansu zuwa kotu, domin kotu ita ce kaɗai take da hurumi da kuma sanin hukuncin da ya kamata a yanke wa Umar da Wawo da Taɓe, waɗanda ake zargin su dumu-dumu da aikata wannan ɗanyen aika-aika. Sannan kuma bayan da aka samu nasarar kamo su, an samu wasu nasarar hujjoji da dama, kama daga kayayyaki masu ɗauke da jini da wasu muggan makamai, adda da dai sauransu. Sannan kuma an samu wayoyin matar ita marigayiyar da su Umar suka kashe, sun samu wayoyinta a hannunsu. Sannan babban abin takaici, bayan Umar fa ya san ya aikata wannan ɗanyen aika-aika, idan kuka duba bidiyon jana'izar za ku gan shi sanye da fararen kaya. Mun san masu sauraro kun gan shi a cikin bidiyon, za ku gan sanye da fararen kaya, ya dawo ya ɗauki hula ya saka, tare da shi aka gudanar da jana'izarsu, a halin cewa shi ya san cewa shi ya kashe su. Shi ma sauraro, wannan al'amari tabbas ba al'amari ba ne na wasa. Kuma muna roƙon kotu ta yanke hukunci, sannan kuma muna roƙon gwamnati in aka yanke hukuncin ya gaggawan sanya hannu domin zartar da wannan hukunci. Wataƙila hakan zai rage wa al'umma da kuma shekaran kansa mijin Fatima raɗaɗin abubuwan da ke damunsa cikin zuciya.